Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskuren so, kashi na 7. Kafin ta ce wani abu Sufiyan ya fito, ya wuce bedroom ɗin shi ba tare da ya kalle ta ba. Sai na ji na kasa haƙura, na bi shi kamar zan tashi sama. Yana shiga na soma faɗin kamar na faɗa maka mahaifiyata ce ta zo ko? Shi ne sai ka gifta ta? Ya dakatar da ni. Ni na ce miki ba zan zo na gaishe ta ba? Shin dakata ma, kin faɗa min za ta zo ne? Ko ganin ta kawai ne? Dan Allah malama ki banni na ji da abin da ya ishe ni. Idan za ta zo gidan yarta sai ta bada notice? Haka dai ya kamata, ya faɗa kai tsaye. Kafin na bashi amsa ya fito waje. Ya samu kujerar da ke kusa da ita ya zauna. Kanshi a sama ba yabo ba fallasa ya ce kun zo lafiya? Mama ta ce lafiya ƙalau, ya muka same ku? Lafiya. Auta ya gaida shi, ba tare da ya amsa ba ya miƙe fice yana kaɗa mukulli. Ya ɗauki wani ƙaton kwaɗo da ke kan windo, ya fita yana fito. Daga ni har mama da kallo muka bi shi. Yana ganin lokacin da ta girgiza kai, ta ce Allah ya kyauta. Sannan ta jiyo garin tana tambaya me ke faruwa tsakaninki da mijinki ne. Na ga kamar da matsala, duk da na so ya tsaya, don zuwan na ma nashi ne. Na sada kai na ƙasa na ce ba komai wallahi, lafiya lau muke zaune. Kuma shi ma na san yana busy ne. Allah ya ƙara daidaita ku. Amma me yasa idan an zo gurin ku kuke koran mutane Nafisa? Kai tsaye na ce shine baya so ana zuwa. Ko akwai abin da ake mishi? Na girgiza kai. A'a, ra'ayin shi ne kawai. Ra'ayi? Ta tambaya a sanyaye. Na gyaɗa kai alamun eh. Allah ya kyauta. Shikenan sai a daina zuwan ko? Idan ta kama a yi zumuncin sai a yi ta waya. Ke ma haka kike so ko? Na yi shiru tare da sadda kai na ƙasa. Dama na ɗauka akwai abin da yake faruwa ne na zo in ji. Na ce babu komai wallahi, matsalar zuwan ce kawai. Allah ya kyauta. Yauwa, sai na biyu kuma. Ina so in ji yaushe kika yanke auren Fannata. Da mamaki na ce ban gane ba, aure za ta yi? Eh mana, tunda kin fara mata goron aure, ai kin ga alamu sun nuna kin samo mata mijin kin shirya komai. Na yi shiru na mai da kaina ƙasa. Ta yi kwafa, ta ci gaba da faɗin ban san baki da wayo ba Nafisa sai yanzu. Banda kina shashasha, ko za ki ma kowa rashin mutunci ai Fannata ta wuce haka a gurinki. Amma yarinya ta tako ta zo don ganin halin da kike ciki, ki ci mutuncinta? To wallahi ba zan lamunta ba. Idan har na isa da ke, ki tambayi mijinki ki je har gida ki bata haƙuri. Sha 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 kawai. Ta yi min faɗa sosai, dan ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sannan ta miƙe ta ce auta tashi mu tafi. Dan Allah ku tsaya in gama abinci ku ci. A'a, mun gode. Har ta juya ta kalli Sa'aira ta ce ‘ya'yan shi ne? Na girgiza kai da sauri. Ban san me yasa mutane suke musu kallon ‘ya'yan Sufiyan ba. Kai tsaye na ce a'a, ‘ya'yan sistansa ne. Madalla. Na miƙe na raka ta, sai dai abin mamaki lokacin da muka isa bakin gate, sai muka je shi a rufe. Na ja ya ƙi buɗewa. Na juya ciki da sauri na ɗauko mukulli na sa, amma ya ƙi buɗewa. Daga ƙarshe muka fahimci kwaɗo aka sa ta waje aka rufe. Nan da nan zufa ta soma wanke ni, lokacin da mama ta kalle ni ta ce ai da sai ya ce mu bar mishi gida, akan ya rufe ni ta waje Nafisa. Sai na ji hawaye sun soma ambaliya a fuskata. Komai ya dagule min. Wata kunya da takaici suka taru suka min diran mikiya. Na kalli mama da kyar, na ce ku zo mu koma ciki dan Allah. Wallahi mantawa kina ciki ya kulle. Dama ta waje ke kulle ki? Kai tsaye na ce eh, na mata ƙarya don na kare shi. Ta girgiza kai. Allah ya kyauta. Ki kira shi a waya zo ya buɗe min tafi. Na ce to, amma mu koma dan Allah. Mama ta girgiza kai, da alama bata yarda da abin da na ce ba. Na ruga da gudu na ɗauko waya na kira lambar shi, sai na ji ringin ɗinta na fitowa daga cikin gida. Hankali na ya tashi, na koma, sai na tadda wayar akan gado. Kuma na tabbatar ba manta ta yi ba, wallahi da sanin shi ya batta. Na fashe da kuka na koma gun mama da ke tsaye a bakin gate, na ce ya manta wayar a ɗaki. Ta cije leɓe, fuska ta ɗauke da ɓacin rai, ta ce ɗauko min kujera na sa a nan kafin ya dawo to. Don Allah ki yi haƙuri ki dawo ciki. Ta tamke fuska kamar bata taɓa dariya ba, tana girgiza kai. A'a, ki dai bani na zauna a nan, zan jira shi ai ba komai. Doya da na so ta koma wallahi ta ƙi. Bisa tilas na ɗauko mata kujera ya tsuguno, ta zauna a harabar gidan, auta na gefenta. Nema guri na samu ne zaman dirshin ina hawaye. Bata kuma fita kaina ba, sai ma carbi da ta ɗauko daga jakarta ta shiga lazimi. A wannan matakin idan na ce raina bai ɓaci ba, na yi ƙarya. Ina son mahaifiyata, kuma ba na ƙauna abin da zai taɓa mutuncinta.
Yana jin zan iya yi wa Sufiyan komai akan abin da yawa mama, don wallahi sai ya ga ƙaramar haukata. Na so ma ƙiyasta yadda zan ci nashi mutuncin. Na gwammace ko sakina ne ya yi, don na gaji da rashin mutuncinsa. A ce mahaifiyata ma bata tsira ba? Abin da na yau Fannata ma ya dame ni, kuma wallahi ba wani mantawa da yi, tsabar wulaƙanci ne. Ya san dai bai isa ya kore ta ba, kuma bai isa ya fito ba pant ba, shi yasa ya mata kora da hali. In taƙaice muku, muna nan zugum-zugum, a batun ƙarfe 11 na safe Sufiyan bai dawo ba har bayan isha. Kuma mama bata koma cikin gidan ba, a nan wajen ta yi sallah kuma ta ƙi cin abincinmu. Haka ta hana auta ma ya ci, ne kamoni ne ina rusa kuka. Haka ko ta kansa aira bambu ba. Ƙarshe ma shiga gidan ne na dinga rusa musu zagi. Dan sai da mama ta ce in ba su abinci tukunna na zuba musu. Suka ci gaba da zaman makokin da babu gawa. Wajen ƙarfe 10 na dare muka ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Na yi tsalle na isa bakin ƙofar, yana shigowa na ci kwalarsa. Mama ta gifta mu ta wuce bata ko kalli inda muke ba. Shi kam sai ya dafe kai yana faɗin, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi na manta da kina ciki ne mama. Bata ko nuna ta ji ba, dan ranta yayi masifar ɓaci. Ya sa kafa ya tura ƙofar yayin da ya sama da ni yana wata dariyar banza. Zillewa nake ina kuka ina faɗin, ashe baka da kirki? Mahaifiyata zaka wulaƙanta? Bai dire ni ko ina ba sai akan gado. Ya danne ni da duka ƙarfinsa yana faɗin, har cikin ranki kina zaton zan yi wa mama haka don wulaƙanci? Wallahi biki min adalci ba Nafi. Wato kin nuna ke kaɗai ta haifa ko? Cikin kuka na ce, ni kaɗai ta haifa mana. Da a ce ta haife ka ai da baka yi mata hakan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki min adalci mana Nafisa. Wallahi shaf na mance da tana gidan ne na kulle. Dan Allah ki yi haƙuri. Yadda nake son ki ai ba zan taɓa yi wa mama wani abu makamancin haka ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Sai ga ƙananan ƙwalla a idon shi. Take jikina ya masifar sanyi. Gaba ɗaya sai na nemi ɓacin ran nasa na rasa. Ya tallabo fuskata da hannayen shi biyu, ya ci gaba da faɗin, ki yarda da ni. Ba zan aikata hakan a cikin sani na ba baby. Amma kuma ai a falo ka barta. Ya lankwashe murya, ba ki yarda ba kenan? Ba ce komai ba. Ya ɗaga ne sa hannu ya ɗauke mayau da ran ƙwallon shi. Ya buɗe durowa ya ɗauko min hijabi yana faɗin, tashi mu je in bata haƙuri. Na girgiza kai, tausayin shi na ratsa ni. Na ce ka bari sai da safe, yanzu ranta ya ɓaci. Ya dawo ya zauna yana kamo hannuna. Amma kin yarda ban aikata hakan da gangan ba ko? Kamar dai ba zan yarda ba, amma zuciyata ta tirsasa da ba zai taɓa min ƙarya ba. Na gyaɗa mishi kai a sanyaye. Ya rungumo ni sosai tare da sumbatar goshina. Yana tambaya ya aka yi waɗancan yaran ba su yi bacci ba. Saboda hankalina ba a kansu yake ba. Sai na ga ya ɗaure fuska. To su meye nasa a ciki? Ban kula shi ba, ya miƙe ya fita. Jimawa kaɗan sai gashi ya dawo ransa a ɓace. Ya yi min tsaye a kai yana faɗin, me suka yi miki da zaki zage su? Zagi? Na maimaita. Don wallahi ni na mance ma da na zage su. Eh, sun ce kin zage su. Kuma kin san ba za su yi miki ƙarya ba. Na limshe ido tare da gyara kwanciyata. Sai lokacin na tuna da zagin da na yi musu. Ya ƙara fusata jin na ƙi kula shi. Ya ci gaba da faɗin, ba zan lamunci ɓata musu rai ba. Ki kiyaye. A kansu babu abin da ba zan iya yi ba. Har lokacin da ban ce mishi komai ba, na limshe idona kamar mai bacci. Yana tunanin halin da mama ke ciki. Dan na tabbatar a ƙarshe wulaƙanci za ta ɗauka abin da Sufiyan ya mata. Ba za ta taɓa mishi uzuri ya manta ba ne tana ciki. Cikin tashin hankali Tima ta tare ta tana faɗin, mama wai lafiya sai yanzu kuka dawo? Kuma ana ta kiran wayarki biki ɗauka ba. Kafin ta bata amsa auta ya carabe ce, to mijin yaya ya kulle mu ta waje, sai yanzu ya dawo ya buɗe mu. Kan bala'i! Ta danƙaro ashar tana auna mishi. Tana kallon maman, sai yanzu ma ta lura da yadda idanunta suka kankance suka yi jawur da alamun kuka ta yi a hanya. A take sai ta ji ta nemi duk wani farin ciki ta rasa. Wallahi sai na ci abu ta kazansu su duka. Ashe rashin mutuncin shi har ya kai haka? Ya kulle ki a gidan shi? Ita kuma sakar yau wawiya tana zaune yanzu haka a cikin gida? Mama ta katse ta, ba na son sakarci. Ai ya ce ya manta da ina ciki ne. Kai tsaye Tima ta ce, wallahi ƙarya yake. Idan uwar shi ce ai ba zai ce ya manta ba. Auta ya amshe, kuma ina jin bayan mun taho yana dariya. Ranta ya kuma ɓaci. Ta ja hijabi ta saka za ta fita, mama ta tare ta tana faɗin, ina za ki je? Wallahi zuwa zan yi na ci ubansu su duka. Ba su isa su wulaƙanta min uwa ba. Ta ba ta amsa tana share ƙwallo da ke fita daga idanta. Dawo ki zauna. Baki ji me na ce ba? Mantawa yi, a mishi uzuri. Kuma ita ma uwarta ce ni. Baki kai ta jin zafin abin da ya min ba, saboda wuni tai tana kuka. Kukan munafunci? Me yasa bata biyo ki kuka taho ba? Auta ya ce ai ta yi tsalle ta ci kwalarsa. Ɗal ya ji an mari fuskarsa. Ya dafe kunci yana tunanin ta inda marin ya fito.
Ya kalli Tima da alamu daga gare ta ne. Ta kuma tabbatar mishi ta hanyar faɗin, ko kuma ta rungume shi ba? Sakaran banza! Uban me hana ka kai masa ruwan duwatsu? Allah ya kyauta, kuma kan na kuskura na ga kin fita daga gidan nan. Sannan kan na ji ko da wasa kin faɗa wa babanku abin da ya faru. Maman ta faɗi tare da shigewa cikin ɗaki, zuciyarta na ta farfasa. Tana shiga ciki Tima ta fito da wayar maman daga cikin jakarta da ta aje. Ta kira Nafisa tana tunanin irin mugayen zagin da za ta auna mata. Takaici 10 da 20 ya haɗe ma Tima. Jikinta har rawa yake. Tana buƙatar ta amayar da abin da ke ranta amma babu dama, saboda na ƙi ɗaga wayar. Ta yi min kira ya fi sau 10, amma shiru. Don haka ta yi kwafa ta fara rubuta message. Wallahi kin ji kunya yaya. Wai har mijinki ya rufe mahaifiyarki a cikin gidanki, amma ki kasa ɗaukan mataki. Wallahi kin yi asara. Da kuma turo wani. Ai aure ba hauka ba ne, kuma kowa da matsayin shi. Amma ke duka kin ɗauka kin ba mijinki. Na rantse da Allah zan iya ɗaukar komai amma ban da cin zarafin mahaifiyata. Don haka ki guji ranar haɗuwarmu. Ashe girman banza gare ki ba wayo? Haka dai ta riƙa turo min message kala-kala. Kuma duka sun yi delivering amma babu reply. Ta mai da wayar ta aje. Lokacin baba ya leƙo yana tambayar wai har yanzu ba su dawo ba Fatima. Kin kira Nafisa? Ko dai wani gidan suka wuce? Dan na san ba za su zauna a gidan har yanzu ba. Sun da baba, ta amsa rai a ɓace. Ya ƙarasa shigowa ɗakin. Ya wuce uwar ɗaka daidai lokacin da mama ta yi saurin goge guntun hawayen da ke fuskarta. Ta ɗan fara murmushin yaƙe. Gefen gadon ya zauna cikin kula yana faɗin lafiya? Daga zuwa kuma ku je ku dawo sai shiru? Kuma an kira waya ba kya ɗagawa. Ta jiyo tana fuskantar shi. Kai tsaye ta ce da yake wayar tana a silent ban gani ba. Daga baya kuma na ga miss call, to babu kati a layin. Ya gyaɗa kai. Amma duk tsawon lokacin nan kina gidan Nafisa? Ta girgiza kai da sauri. Na manta an gaya maka zan je gidan Hajiya Zainab in duba jikinta. A can ne ma na ɗan jima. Ba laifi, suna dai lafiya ko? Ya kuka yi da su? Lafiya lau suke, mun yi magana komai ya wuce da izinin Allah. Baba ya ce to alhamdulillah, ba dai wata matsala ko? Mama ta gyaɗa kai, insha Allah. Ya zuba mata ido, sannan ya riƙo hannunta na hagu ya ce me ya sami idonki? Ta jefa mashi murmushi, wallahi wani abu ne ya faɗa a ciki. Mu gani. Ta hasken fitilar ɗakin ya sa hannu yana buɗe idon tare da hura mata iska. Suka yi dariya gaba ɗaya. Ya lakace mata hanci yana faɗin ‘yar tsohuwa, sannan ya miƙe ya fita. Bayan ya fita ta janyo filo ta ɗora a cinyarta. Zuciyarta na ta farfasa. Tunda take ba taɓa wulaƙanta ta irin haka ba. Ta kasa tsaida hawayen da ke bin kumatunta. A gidan ‘yarta? Kuma sirikinta? Ko a mafarki wannan shine ƙarshen cin zarafi. Ta sani sarai babu wani manta da ya tana gidan. Kawai dai kora da hali ya mata, wacce ta fita takalmi zafi. Kuma da izinin Allah, ita da gidan Nafisa har abada. Ba dai za ta hana yaranta zuwa ba, amma ita kam an yi na farko kuma an yi na ƙarshe. A daren san bata rintsa ba, kwana tai tana juyi kamar yadda Tima ita ma ta kwana tana yi. Abu kamar wasa, Sufiyan bai kwana a ɗakinmu ba, sai ya koma ɗakin da aka ware wasu Aira ya kwana tare da su. Har ga Allah abin ya mun masifar zafi. Wato ni banza, duk abin da ya min na huce na yafe mishi, amma shi akan na zagi yara shine har da ƙauracewa ɗakina. Wato shi mai ‘ya'yan ‘yan uwa. Allah ya taimake ni da ya kasance ni ma ba juya ba ce. Na limshe ido hawa yana bin kumatuna. A daren rana ban yi bacci ba. Kwana ne juyi. Kuma bana jin zan iya zuwa na same shi, dan ban ga abin fushi ba. Da asuba na ɗauko wayata na tarar da miss calls da kuma messages ɗin Tima. Dan na tabbatar ita ta turo da namban mama. Na yayi bo ashar na auna mata ina faɗin har ni za ta zaga don ubanta? Fi na sanin darajar uwa ta yi? Ko ko maman bata faɗa mata yadda raina ya ɓaci ba? Lalle gaskiya Sufiyan ne, Tima ba ta da kunya wallahi. Ni ban ma san ta inda ta samu rashin tarbiyya ba. Ai kam zan je na same ta, wallahi sai na ci ubanta. Wato so ta yi na kaso auren na koma gida mu zauna ƙugu da ƙugu. Shi yasa fa aka ce ko ciki ɗaya kuke da mutum, wani sa'in hasada na shigowa. Yo ba gata ba? Banda Tima na hasada da aure na? Ta yaya daga wannan misunderstanding ɗin za ta ce na wulaƙanta mijina? Wallahi hasada ce. Na yi aure na bata. Cin kwala da na mishi ma na ce bai kyauta ba auta bai bata labari ba? Ko kuwa ya bata ne amma duk da hakan bai mata ba. Na yi kwafa, na ci gaba da faɗin ita ma maman bata faɗa masa cewar mantawa tana ciki ba ne ya kulle? Shikenan ba za a yi masa uzuri ba? Ni wallahi na yarda mantawan yayi. Dan yadda Sufiyan ke so na ba zai taɓa wulaƙanta mahaifiyata ba. Na ƙarasa karanta message ɗin. A fusace na kira namba Tima amma a rufe. Da haka na tura mata da saƙo masu zafi idan ta buɗe wayar ta ta gani kamar yadda ta turo min. Da safe na yi wanka na shirya. Na shiga kicin ina fere doya ya shigo.
Ya wani rungume ni ta baya kamar babu abin da ya faru. Yana faɗin, "You look good." Na yi watsi da shi, don da alama so yake manna min hauka. Sai ya guma min bakin ciki sannan ya zo ya nuna min kamar babu wani abin da ke faruwa. Ya cije kunne na, na kike sharewa? Ban dai ce komai ba. Ya ɗora kanshi akan kafaɗuna tare da zagayin da hannayen shi. Ya ci gaba da faɗin, wato an miki yaji ba za ki je biko ba ko? To ni na ka kaina. Sai lokacin na taɓe baki na ce, hmm. Hmm ko? Ke da ya kamata a ce kina police station yanzu, amma na barki a gida. Shi ne don zaƙewa har da fushi ko? Ni dai don Allah ka sake ni ne abin da ya dace. Ya shafo mara ta yana faɗin, kula miji bai dace ba? Anya Nafisa kin yi karatun haƙƙin miji kuwa? Kin san ko ƙafata kike lashewa kullum biki biya ni ba? Na saki wani ja'irin murmushi ina hararar shi, yayin da ya kan neman ido ɗaya, ya ɗago ƙafa yana faɗin, zo ki gwada lashewa. Na kai mishi dukan wasa ya goce yana dariya. Nan da nan na saki, abinka da ban iya fushi ba. Dama kuma idan raina ya ɓaci, to wani ɗan jakar uban ne ya zo ya watsa mana farin ciki. Da yake weekend ne, ya taimaka mu muka gama komai. Sannan ya ce bara ya je ya wanka. Lokacin da na fito sai na tara ashe har ya taimaka su Aira sun shirya. Suka bi ni da good morning, na amsa fuskata a sake. Na samu guri na zauna bayan na zuba musu breakfast na tsare su da ido. Jidda ce babba, za ta yi shekara 6, sai Aira da Safna, su kuma ba su wuce shekara 4 ba. Sai nake ganin tsantsar kamar su da Sufiyan har ta ɓaci. A sanye na ce, Jiddo, ta amsa da na'am anti. Ina mamanku? Tana Saudiya. Suna tare da dadinku? Ta girgiza kai. Kafin ta bani amsa Sufiyan ya shigo sai zabga kamshi yake. Fuska nan ta yi fayau. Sai na ga ya ƙara wani azababban kyau. Ya sami gefe na zauna na faɗin, kin fara yarda da magana ƙawarki ko? Ido na akan shi ina murmushi na ce, akan me? Ta faɗa miki na yaudare ki, na cuce ki, na ka miki ‘ya'yana na ciki na. Na zumburi baki a shagwaɓe na ce, ba fa haka ba ne. To ya ne? Wannan tambayar duka na menene? Ni dai Allah mu bar wannan magana. Kawai dai ina tambaya ne. To aje ‘ya'yana ne, ba za ki riƙe min su ba ne Nafisa? Ya langaɓa da kai gefe ɗaya. Na saki murmushi da iya kashe leɓe na, na ce ‘ya'yanka ai nawa ne. Good. Shi da kanshi ya janyo plate ya fara zuba mana abinci. A gabansu muka ciyar da juna cike da jin daɗi da annashuwa. Sai nake jin ina ma yarana ne na ciki na muke tare da su. Na ɗan muskuta na janyo kunnen shi na raɗa mishi na matsi na haihu. Ya kan min ido, da gaske? Na gyaɗa mishi kai ina murmushi. Shi ma cikin kunne na ya raɗa min aike ce kika ja. Da jiya na niyyar mu samu ɗan. Na kai mishi dukan wasa ya goce muna dariya baki ɗaya. Na kau da komai na gyara gurin. Yana dawowa na tarar duk sun miƙe. Ya kalle ne ce za mu ɗan fita mu sha iska. Ai na ɗauka za mu je mu ba mama haƙuri ne. For what? Ya tambaya yana zaro ido. Da mamaki na ce abin da ya faru jiya mana. Ya limshe ido. Oh my God. Na ɗauka tun jiya ma an gama kes ɗin? Anyway, ki shirya ki je. Dan Allah ki bata haƙuri a madadina. Abubuwa sun yi min yawa yau. Amma ka ce iska kawai za ku je ku sha. Me zai hana idan mun dawo sai ku je? An so? Ba za ki iya wakilta ta a ko'ina ba? Na ɗauka idan kina guri babu buƙatar zuwa na. Na ɗauka ke ɗin kamar madubi na ce. Ya kamo hannuna yana damƙe shi cikin nashi. Ba ki fahimci abin da nake nufi ba ko Nafisa? Da ni da ke duka ɗaya ne. Na yarda da ke, ina son ki. Za ki yi duk abin da ya dace. Don Allah ki ba mamanmu haƙuri a madadina. Kin ji ko baby? Na murmusa. Gaskiya ya faɗa, ni da shi duka ɗaya ne. Kuma zan yi abin da ya dace. Ya manna min kiss, ki kula da kanki. Sannan ya ciro 5,000 ya bani na hau abin hawa. Sannan suka fice suna ɗaga min hannu. Kasa tsayawa ne a tsanake in shirya. Dan Allah Allah nake na je na samu Tima. Sai na goge mata rainin da take tunanin ya shiga tsakaninmu. Idan ma mama ce ta bata fuska hakan, to wallahi sai na ji. Yana shiga gidan na tarar da Tima a tsakar gida tana wanke-wanke. Wani ƙololon bakin ciki ya turnuƙe ni. Sai na ji kamar na yi tsalle na buga ta a cikin kwandon wanke-wanken, na bi ta da ruwan ɗauraya. Na samu da ƙyar na da na zuciyata, yayin da ta bi ni da banzan kallo tare da ɗauke kai lokaci guda. Ashe iskancin haddasa auta, shi ma ta zige shi, dan gani na ya sha mur, ko irin ‘yar ina kwanan nan ban samu ba. Sai na ji raina ya masifar ɓaci. Ni tsoro na ma ɗaya, kar a ce ta zige min uwa. Dan da alama ban da baƙin ciki, har da munafurci ta koyo. Na yi kwafa. Ganin dai da gaske auta ba zai gaishe ni ba, ni kuma ga ɗan iskan son girma, na watsa mishi harara. Don ubanka baka iya gaisuwa ba ne? Ko baka ganni ba? Na tambaye shi bayan na murɗe mishi kunne. Ya saki ‘yar ƙara murya ciki ciki ya ce ina kwana. Sakaran banza.
Har kai ma ka iya rashin kunya kenan. To wallahi daidai nake da ku. Na ja tsaki na shiga ɗaki kamar zan tashi sama. Zan ban ga sauyin fuska ga mama ba. Sai dai ni da jikina yi bala'in sanyi. Ta kalle ni fuska wasai tana faɗin lafiya tun da safe haka? Na sadda kai ƙasa. Ba komai, zuwa ne na gaida ku. Ina kwana? Lafiya lau, alhamdulillah. Ya gida? Lafiya ƙalau mama. Su Sufiyan na gaida ku. Na faɗa ina kallon yanayinta. Sai na ga ta yi murmushi ta ce alhamdulillah muna amsawa. Na yi shiru ina matsa mata ƙafa da yake tana zaune ne akan kujera. Sai na ga ta ɗan ƙara sakin jiki da alamun tana jin daɗin abin da nake yi. Da haka na ƙara ƙaimi wajen daddana mata ina faɗin baba har ya fita? Eh, Kano ya tafi gaisuwa abokinsu. Na zaro ido waje. Wanne ciki mama? Baki san shi ba, tare suka yi sakandare. Na rausai da kai ina faɗin Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa. Yanzu mutuwa farar ɗaya take ɗaukan mutum. Dole sai ana yi ana yafiya. Ni wai irin ɗan wayan nan don ta yafe wa Sufiyan. Ta murmusa, sannan ta amsa da amin. Kayya, amma dai wannan Nafisa an yi gagarumar shashasha. To, haka fa wasu matan suke, soyayya ta rufe musu ido ba sa ji ba sa gani, ba sa gane daidai da ba daidai ba. To Allah ya datar da mu. Wai na ce anya ko za su rabu lafiya da Tima a gidan nan? Tunda dama Timan ma kiris take jira? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.